Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu ciki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku daga gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wadda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan shiri shine shiri na 15 cikin wannan wata mai alfarma. Gafarta malamin, tambayar mu na farko yana tambaya ne a kayan hukuncin wanda ya mafarki a cikin watan Ramadana da rana, ya azumin shi?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu al atammani al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usmanu, wanda ya yi mafarki
Na'am.
a cikin watan Ramadana da kuma rana, a yinin watan Ramadana kenan ba?
Na'am.
Na tsammanin yana nufin ya yi mafarkin saduwa da mace.
Haka ne.
Ba komai a kansa, azuminsa lafiyarsa kalau, ba maganar ma a ce ya rama balle kafara. Ba abin da ke kansa, saboda farko shi mai mafarki baya cikin yana ba a yi mafarki sai a barci.
Haka ne.
Shi kuma wanda ya barci babu alƙalami a kansa.
Kansa, gaskiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa rufi alqalamu an thalathin: an na'imi hatta yastayqiza, wa an majnuni hatta yafiq, wa an al-ghulami hatta yahtalim.
Na'am.
Cewa an ɗage alƙaluma kan mutane uku: mahaukaci har sai ya warke, sannan mai barci har sai ya farka, sannan kuma yaro ƙarami har sai ya yi mafarki.
Na'am. Balaga. Na'am.
Na nufin ya yi mafarkin saduwa da iyali, sannan yake zamtowa Baligi, ko kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke iya sa ya zamto baligi.
Baligi. Na'am.
Kuma irin wannan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan haka kai tsaye.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu komai.
Na'am.
Saboda haka matsala ce wacce take mai sauƙi. Mutane sukan samu damuwa, su rikice, su ruɗe, su sani cewa yana daga cikin tausayin Allah da tausayin shari'ar musulunci ba ta ɗora wa mutum abin da babu hannunsa a kai ko ba shi da iko a kai. Saboda haka babu komai a kansa.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, sai mai tambaya na gaba kuma mace ce take tambaya a kai. Malam, wai shin ya halatta mata su sha magani domin dakatar da haila don su samu yin azumi cikakke?
Malamai musamman na wannan zamanin, Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da Sheikh bin Baz da wasu malamai da yawa da na gani, ba ma ga malamin da ya haramta ba cewa ya halatta mace ta sha maganin dakatar da al'adarta don ta sami yin azuminta cikakke.
Na'am. Na'am.
Amma da sharaɗin cewa abin da za ta sha ɗin ba zai cutar da ita ba. Don musulunci ya hana mutum shi ba likita ba ya ringa yi wa kansa magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa man tatabbaba wa lam yu'rafu anhu at-tibbu fa huwa damin. Dukkan mutumin da ya kutsa kai cikin harkar likitanci da ba da magani, ya ba wa kansa bayani, ya kuma ba wa kansa magani, wani abu ya je ya dawo, Fa huwa damin, shi zai ɗauki nauyin wannan abu. Abin da nake nufi, wannan baiwar Allah ta tabbata cewa ta sami gogaggen likita da ya sani, ya yi examining ɗinta, ya gwada cewa yin hakan ba zai iya cutar da ita Saboda la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa a musulunci.
da ya sani, cutar da ita ba. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana ce, menene matsayin shan moringa da kuma kurkura domin mutum ya ƙara watsakewa?
To, ni dai bana shan moringa, bana shan kurkura. Amma kusan ana faɗa min, kuma abin da na taɓa gani a hannun wani, in daidai ne sai ka gyara min, Malam Usman. In ba daidai bane ba sai ka gyara mu. Shine wato wani abu ne wanda ake sheƙawa a hanci, wanda ya kama da irin lofe ake ɗan shaƙarsa, wanda yakan sa ƙwaƙwalwar mutum ta ɗan sami wartsakewa. In yana cikin halin gajiya ya ji shi garau, ko kuma takan sa shi ya mance da abin da ke damunsa, irin dai abin da taba wiwi take yi.
Take haka ne.
To ai duk wani abin da zai fitar da kai daga yanayinka, ka sha shi ya kawar da ƙwaƙwalwarka, ya kawas maka da hankali, sunan wannan abin maye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk wani abu mai sa maye, wannan abin ɗaya yake da giya. Ita kuma giya duk inda take, ƙarama ce ko babba, mai yawa ko mai kaɗan, haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallama naha a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kulle muftirin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana duk wani abin da zai kashe maka laka, ya sa ka ka ji gajiya, ya sa ka ka mance da damuwar duniya. Duk wani abin da ke sa ka haka haramun ne. Domin ba wai yanzu ake kallo ba, saboda yau in ka sha kulli ɗaya, in aka kwana a kwana a tashi, wata rana sai kulli biyu, har za ka waye gari wani lokaci ba za ka iya rayuwa ba sai ka sha wannan abu.
Zama tamkar taba.
Kuma ƙarshe sai ya ma mai da kai wani gailo, in ma bai sa ka kayi hauka ta buran ba. Ina tsammanin duniyar yau da take faɗa da ƙwayoyi, ba wai suna faɗa da ƙwayoyi ne don Allah ya hana ko don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. Su dai suna ganin cewa galibi ƙwayoyi sukan kai zuwa ga mutane su zamto mahaukata, su zamto waɗanda suke wasu gaula, su zamto cewa ba wata gudunmawar da za su iya bayarwa na bunƙasa al'ummarsu.
samar da illa,
Ƙarshe su zamto kawai nauyi, liability ne wa al'ummar. To kaga duk al'ummar da aka samu irin wannan suka yi yawa a cikinta, kaga kuwa ai za ta zamto al'umma ce wacce ke mai ci baya. Kuma banda wannan ma, bayan an sha ɗin kuma, in hankali ya gushe kuma, ba zai zamto hankali shine abin da ke tantance maka maganganunka da ayyukanka. Ya zamto cewa ka san me zaka furta, dacewarsa, adadinsa, me zai je dawo in ka furta, hakan nan ayyukanka. Hankali daga zaran kuma ka sha wannan abun, duk waɗannan abubuwan sukan tafi.
Na kusa da shi.
Shi yasa zaka ji wani lokaci wasu dattijai suna cewa, kai, wani ɗan mayen nan sai dai kawai illan sai yana shan maye, amma mutum ne mai ladabi, duk inda ya ganka sai ya tsuguna ya gaishe ka. Haba baba, baki san biyayyar ɗan maye ƙarya bace ba?
Ladabin ƙarya kenan.
Yana miki biyayyar ne saboda ma bai san me yake ciki ba. Ba abun mamaki bane ba yanda tsuguna miki wata rana zai tsuguna wa akuya ma ko ragon anguwarsu.
Sosai sosai.
Saboda haka shi ma duk inda yake kamata a kawar da shi a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma giya. Allah ya kira giya rijisun, datti ne, ƙazanta ne, min amal shaitan, gaba ɗaya shaitan ne, made by giya it is made by shaitan.
Shaitan.
Min amal shaitan fashtanibuhu, ku nisanci giya. Kuma giya fa, Malam Usman, in na ce giya, wani kada ya ɗauka cewa sai whisky ko wanda ake yi a kamfanin brewery. La, ba ita ne giya kaɗai ba. Duk abin da zai saka ka Maye giya ne.
maye.
Saboda haka Benylin in aka sha shi yauce adadin abin da ya kamata ɗan adam ya sha, wanda ake shansa don ya kawar wa mutum hankali, giya ne. Codeine giya ne, hodar iblis giya ne, hatta shalisha giya ne. Kasan wasu sukan wato sheƙi abin sheƙi fetur, nan ma giya ne. Hakan nan masu sheƙan kashin kaji da kwata.
Da kwata, ƙwarai.
Duk waɗannan, malam, mashaya ne.
Saboda haka ba wai dole sai ka ɗauko kwalba ba. Duk wani abin da zai kawar maka da wato tunaninka, kwakwalwarka, ya kawar maka da wato abin da ke kewaye da kai, sunan wannan abin giya, wa iyazu billahi. Saboda haka ita kwa giya, duk wanda ke da alaka da ita, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine mata. Ya tsine ma mai sai da giya, da mai sayan giya, da mai dakon giya, da mai shaidar sai da giya, da mai rubuta giya, da wanda aka wakilta ya rubuta, duk wani wanda ke da alaka da giya Sai da aka tsine masa.
Giya kawai. La hawla wala quwwata.
Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu, irin su moringa, irin su kurkura, da ma wasu waɗanda suke da kama irin tasu, irin su Shisha, duk waɗanda ake sha don a wartsake, malam, a galibi ɗan ƙaramin maye ne.
da alaƙa.
To maye kuma shi ko me ƙarancin sa sunansa Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram.
Komin kashinsa kawai.
Duk abin da sai an sha da yawa Dan kaɗan ɗin da ake sha ma ne wannan jinsin ne, to haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawa yake bugarwa.
Saboda haka ya kamata mutane su wato in banda ma wato fitsari irin na shedan da rudi irin na shedan, banda ma irin tsari irin na yau, wanda dama tsarin ba na Allah ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ai kamata yi waɗannan kayan barasa ba wai a ƙara sanya musu haraji ba ne ba, a'a, a dakatar da su. To amma da ya ce irin waɗannan kamfanoni su ne waɗanda suka riƙe wa duniya wuya, la'alla suna da hannu a cikin komai, dole dai haka suna cutarwan kuma da shi ake yin kasuwar. Amma wani abin shakiyanci, idan aka yi tallan giyar abu, aka yi tallan taba misali, sai ka ji wani yana da makarkar da maƙyaƙƙiyar murya yana cewa, "The Federal Ministry of Health warns that tobacco smoke is dangerous to health." Ah, to yanzu tun da dai ita shaba taba sigari hatsari ne ga rayuwar mutum, a daƙile ta ma.
Ita hukumar me aikinta?
A daƙile ta ma. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Gaskiya ne. Madalla.
Kada ku ɗauki kawunan ku ku kai zuwa ga halaka, ku kyautata, Allah ba yana son masu kyautatawa.
Gaskiya ne.
Siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne tun a cikin Attaura da Linjila, kamar yadda Qur'ani ya ba mu labari: yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Manzon Allah zai zo, aka faɗa a littafin Alinjila da Taura cewa yuhillu lahum at-tayyibat, duk wani abu da ke kyakkyawan abu mai daɗi, sai ga manzon namu yana halatta mana.
Allah.
Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, duk wani abin da ke mummuna mara daɗi, ga wata malam, za ka ga manzan nan yana haramta musu. To dan Allah, in aka tambaye ka yanzu taba sigari ko wiwi ko wani shalisho, shi khabith ne ko tayyib, me zaka ce? Kai tsaye kai ma zaka ce khabith ne.
Kabis.
Saboda haka ya kamata mutane su nisanci duk wani abin da zai taɓa lafiyar kwakwalwarsu. Kwakwalwa ba ita ce mutum.
Gaskiya.
In ba ƙwaƙwalwa gaba ɗaya, bambancin kai da akuyar gidanka kaɗan ne.
Gaskiya.
Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye. Yana daga cikin manufofin da musulunci ya zo da shi gaba ɗaya don ya ba da kariya wa addinin mutane da rayukan mutane da kwakwalen mutane da dangantakar mutane, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba wai kowane abu in ya zo kawai shikenan, tunda babu shi a Qur'ani karara ko malaman da ba su san shi ba, ba haramta ba, kawai dan yanzu ne na zamani sai ku ta ɗiban sa, amma kuma abin da aka haramta din da din la'alla ma bai kai wani din cutarwa ba.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Malam, jiki akwai wani gaba a jiki wanda sai su rubuta kamar moringa din maganin ciwon ido ne, maganin hawan jini ne, Maganin kaza ne, haka suke sawa a jiki.
Ni kan ni dai ba bature bane ba. Moringa kan ai shine zogale.
Shine, yawwa, shine.
Saboda haka kawai sarrafa shi aka yi dan ya zaune da zai bugar, maimakon a cikin da ake ta magana akan amfanin zogale, a sarrafa shi da zai amfani da mutane. To ga duk tilin zogalen da muke da shi a ƙasar nan, da yadda ake magana yadda yake da magani, a yi packaging ɗinsa ma, a yi adding masa value, a kame da shi a kasuwa, a tura wa duniya ta amfana da shi, tun da an yadda cewa zogalen na da amfani. Amma kawai sai ya zamto abin da zai maimakon ya mana amfani, sai a maida mana shi ya koma abu ke kaga wannan wani irin tunani ne.
Kuma ana waraka da haramun ne ma, tunda an ce magani ne, yana maganin hawan jini, yana maganin ciwon.
Allah baya Allah bai sanya waraka a cikin abin da ke haramu ba.
Madalla.
Wannan zancen na Kamal Usmanu ya ba da ma'ana.
Wala duk jiki zaka ga sun saka ciwon ido, hawan jini, ciwon haƙori.
Yaya abu ɗaya za a ce na maganin abubuwa da yawa?
Abubuwa daban.
Wannan yana alamar kawai ya isa ya zamto alamar tambaya akan wani abu.
Astaghfirullah.
Na'am.
Mai tambaya daga malam yana tambaya, washin ya halatta mahaifi ya sake wa ɗansa mata?
Mahaifi ba shi da damar da zai sake wa ɗansa mata, domin ai igiyar auren ba tana hannunsa ba ne ba. Allah cikin Qur'ani ya faɗa cewa miji shine wanda igiyar aure ke hannunsa. Aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Saboda haka kai dai mahaifi babu laifi ya ba wa ɗansa shawara akan Akan rabuwa da iyalinsa.
rabuwa da mace.
Amma a ce shi ya sake mata, ya sake masa ita, wannan ba zai yiwu ba. Bari in baka dalilai guda biyu. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shiga kamar dattijo, ya zo ziyara gurin ɗansa Annabi Ismail a garin Makka. Da ya zo ya sa yana Annabi Ismail yana da mata guda biyu. Da ya je ɗaya daga cikin gidaddajin matan nasa, da ya tambaye ta halin da suke ciki, ta tona musu asiri, ta faɗi duk wasu matsalolinsu, ta tallata mijinta a kasuwa. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to in ya zo ki ce masa ya gyara zaman ƙofar wannan gida, ƙofar wannan gida ya gyara zamanta.
To.
Da ya je gidan ɗayar kuma, da ya tambaye ta akan halin da suke ciki, ta ɓoye duk wani abin da ke matsala.
Yake na aibobinsa.
Duk wani abin da ke aibu ta ɓoye. Shine Annabi Ibrahim sai ya ce mata, in ya zo ki ce masa wannan gidan, wato lalle ya tabbatar da wannan ƙofar gidan a yanda yake. To shine bayan ya dawo, suka faɗa masa kowace abin da wannan dattijo ya gaya mata. Sai ya ce, a ai wannan babana ne Ibrahim, ya kuma ce ke in sake ki ne, ke kuma riƙe ki.
Allah.
Kaga shawara yayi, inda zai sake da sai sake da kansa.
da sai sake Masa, ƙwarai kuwa.
Sannan a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Sayyidina Umar ya kawo ƙarar ɗansa Abdullahi ɗan Umar akan cewa ya umarce shi ya sake matarsa, amma bai sake ta ba. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi ɗan Umar ɗin, ka je ka sake ta. Kaga inda baba na saki matar ɗansa, da Sayyidina Umar kai tsaye zai ce ya sake ta.
Gaskiya ne.
Kuma gashi Manzon Allah ma bai ce kai Umar je ka sake ta ba, sai ya ce a'a, ka je ka umarce shi ya sake ta. Malam Usman, saboda haka ba amma wasu abubuwan zaka dinga ganin su a cikin al'ada ana yi, wani lokaci ma zaka ga dan uwan mutum ma sai zai sake wa masa matarsa.
Kaga dai bai da Haka ne.
Irin wannan bai saku ba, bata saku ba, in shekara nawa ne tana nan a matsayin sa matarsa.
Sa aure akan aure.
Eh, ai kamar wannan ya ga matarka akan hanya kice kai na sake ta.
Bai yiwuwa.
Zai yiwu?
Bai yiwuwa.
Saboda haka kai ajnabi ne akan harkar matar wani.
Gaskiya.
Ko kai mahaifi ne.
Sosai.
Illa iyaka zaka ba da shawara, mai yiwuwa kaga ko tana cutar da shi, ko kuma tana wato saka shi wasu abubuwan da zai iya zamto hatsari gare shi, ka ba shi shawara cewa to ni ina gani wannan iyalin naka ga yadda ya kamata ka yi da ita, amma ba ka da damar da zaka saki matar ɗanka ko matar ɗarki, wannan ba damar ki ba ne ba. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Mai tambaya na gaba na tambaya ne akan wai malam, duk wanda ya haddace sunayen Allah ƙwaya 100 zai shiga aljanna?
To, cewa duk wanda ya haddace sunayen Allah ƙwaya 100 zai shiga aljanna, gaskiya ba haka abin yake ba. A cikin hadisi dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atun illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah na da wasu sunaye guda 99. Mi'atun illa wahida, 100 ba ɗaya kenan. Man ahsaha, wanda ya kiyaye su. Ahsaha ba wai hafizaha aw wa'aha kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Ba wai cramming ɗinsu, ya memorizing ɗinsu, ya kiyaye su, da ya haddace su, ya riƙe su. Ba wai kawai haka ake nufi ba. Malam Usman, abin da ake nufi shine ya zamto cewa wato mutum ya san ma'anarsu, ya fahimci saƙon da suke ɗauke da shi, ya gamsu da abin da suke gwadawa. Wannan shine abin da ake buƙata don tsakaninka da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Don me, Malam Usman? Kaga shi suna da Allah yake naɗawa kansa, baya naɗawa kansa sunan da ba haka yake ba. Yanzu zai iya yiwuwa wani wanda yake gabjeji sai a ce sunansa Sagiru. Kaga sunan ƙarami, amma hakikaninsa kuma Wani kuma ka same shi marowaci, amma sai a ce masa Jawad, alhali kuma shi marowaci ne.
Sunan shi kuma babba. Haka.
Ashe shi suna wanda ba na Allah ba, dan an naɗa ma wani, ba dole ba ne ba ya iya gaskatuwa a kan me shi.
Gaskiya ne.
Amma sunayen Allah subhanahu wataala, duk inda Allah ya ce shi kaza ne, shi da gaske kaza ne. In Allah ce Ar-Rahim, shi mai rahama ne, hakika Allah Duk wani abin da ke rahama ya siffanta da ita.
Na'am.
Subhanahu wa ta'ala. In Allah aka ce alkawiyu ne, Allah mai ƙarfi ne, hakika ƙarfin Allah ƙarfi ne na gaske da ƙarfin da ya fi ƙarfin ƙarfi.
Na'am.
Ka fahimta?
Haka ne.
Saboda haka irin waɗannan abubuwan ake so. Ai ka san sunayen Allah wasu wato kayan aiki ne aka ba wa mai addu'a.
Na'am.
Da in yana so zai iya kama ƙafa da su, ya yi tsani da su zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Allah cikin Alkur'ani na cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da wasu sunaye mafiya kyau. Malam Usman.
Na'am.
Na zaburo dan yi ƙarin bayani a wannan gabar.
Haka ne.
Saboda yadda ake fassara sunayen Allah wani lokaci ko da a cikin karatu akwai kuskure.
Na'am.
Wa kana Allahu sami'an alima. Lalle Allah ya kasance sami'an, mai ji ne, aliman, masani ne.
Na'am.
Amma tunda Allah ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da wasu sunaye mafiya kyau. Ko da ka yi tarayya da Allah a cikin suna, to na Allah ba irin naka bane ba.
Irin sa bane. Gaskiya ne.
Saboda haka kamata yi tun da dama mafiya yawan sunayen Allah wato an tsage su ne daga afdalu tafdil.
Haka ne.
Ko kuma siyagul mubalaga an ke son ce masa.
Na'am, na'am.
Ismul fa'il lil abna, siyagul mubalaga na ismul fa'il.
Na'am.
Alim. Ko? Dama fa'il da fa'ul da fa'il da fa'al guda biyar ne dai. To za ga wa kana Allahu aliman fa'ilan, ko?
Ne, ƙwarai.
Saboda haka duk suna in ka zo na fassarawa na Allah, misali idan ka ce wane masani ne, wane alim masani ne, amma in ka zo alim akan Allah sai ka ce mai sanau. Don ko a Hausa sanau ya fi masani.
Ya fi.
Nomau ya fi manomi. In ka ce nomau ƙololuwa a noma kenan.
Gaskiya ne.
In ka ce sanau ƙololuwa a sani kenan. To amma alhamdulillah da ya ce mafiya yawan mu in za mu fassara sunayen Allah, akan haɗawa ko da wata kalma dai wacce za ta gwada cewa na Allah ya fi wannan.
Na'am. Ya fi
Saboda kaga mai yiwa yaren mu na Hausa ba shi da jarin kalmomi da zai iya wakiltan saƙon da Larabci ke isarwa.
Ɗauke da shi, gaskiya ne.
Sai da ce Allah shine mafi sani, Allah shine mafi ji, Allah shine mafi gani, Allah shine mafi tausayi.
Sosai. Gaskiya ne.
Saboda haka babban abin da ake so ka kiyaye shine ka ji cewa da Allah ce Allah Ar-Rahim, Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama mai jin kai. Wato ka tuna irin girman rahamar Ubangiji, yanda ana ta masa laifi.
Lallai kuwa.
Amma duk wannan in an tuba ba zai hana Allah Maɗaukakin sarki Ya yafe ba.
ya yafe ba.
Ya shigar da kai zuwa rahamarsa, ya shigar da kai gidan aljanna. Ko bari in baka misali guda ɗaya da za ka gane girman rahamar Allah.
Na'am.
A cikin hadisi, wata rana a wani yaƙi, manzon Allah ya aika wata tawaga.
Na'am.
Ko kuma yaƙi ne wanda shi ma yana ci kai, ba sariya ba ce ba.
Na'am, na'am.
Yaƙi ne, ba zan iya tuna ghazwatul wace gazuwa ba ce ba.
Na'am, na'am.
An je yaƙi, sai zamto da ya ce yaƙi, kasan wata rana a ci nasara akan mutane ne, wata rana su ci nasara akan Akan abu.
Haka ne.
Sai ya zamto cewa a wannan yaƙin musulmi ba su ji da daɗi ba. An kama da yawa daga cikin sojojin musulmi a matsayin fursunonin yaƙi.
Haka.
An kashe da yawa, an kwashi dukiyar musulmi da yawa.
Subhanallah.
Cikin abin da aka kama har da yara ƙanana da jarirai da suka zo kwashewa, saboda yadda aka ci galaba akan musulmi, har da su an kwasa. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗebe tsammani ba, ya tada wata runduna ta commandos.
Na'am.
Wasu 'yan kundin bala Suka mai da hari.
Bala.
Allah ya taimake su, suka ci nasara a kansu, suka kwato abin da suka ƙwace wa musulmai. Cikin abin da suka kwato ɗin nan har akwai wasu yara ƙanana jarirai. Ka san idan aka kawo kayan ganima, ba wanda yake da dama ya taɓa sai shugaba ya ce ga yadda za a yi tukuna.
Haka ne.
Amma uwar wannan yaro da ta hango yaronta, ta gane cewa wannan yaronta ne, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ba ta jira kowa ba, maza maza ta yi kan jaririnta, ta sure shi, ta fitar da mama tana bashi. Ka tuna wanda aka ɗauki jaririnta, ta same shi, ta yi masa irin wannan rungumar a ga manzon Allah, ta ma manta cewa su waye suke tare da ita.
Gaskiya ne. Gaskiya. Allahu akbar.
Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha."
Allah ya fi tausayin bayinsa sama da tausayin da wannan ke yi wa Ɗanta.
ɗanta.
To lokacin da ka kira sunan Allah Ar-Rahmanur Rahim, ka tuno irin wannan girman rahamar Allah da tausayin Allah, da yanda Allah in ya ga an shiga guri, an shiga yanayi mai tsanani, ko da alkiyama, ya tausaya wa bayinsa.
Allahu akbar.
Bayan suna masa abin da yake ba daidai ba, amma baya hana yana musu afuwa. To irin waɗannan abun su ne ake so ka ringa sani akan sunayen Allah.
Gaskiya ne.
Wanda idan kana da buƙatar addu'a, kullum cikin sunayen Allah nan zaka iya samun abin da ya dace da buƙatar ka.
Da buƙata, ƙwarai kuwa.
Sai ka zaɓi Allah, ka zaɓi wannan sunan na Allah, ka maƙalƙale a jikinsa, ka nace a jikinsa, ka roƙi Allah da Allah maɗaukakin sarki ya biya maka buƙata da albarkacin wannan abu. Yanzu misali, idan wani ya danne maka hakkinka, idan wani ya cuce ka, in ka zo ba za ka ɗauki sunan Ar-Rahim ba, ba za ka ɗauki sunan Al-Alim ba, za ka ɗauko ko dai Al-Aziz ko Al-Qawiyyu ko Al-Muhaimin.
Sosai ma.
Sai ka yi amfani da shi.
Da gaskiya.
To irin wannan fiƙihun shine ake so mutum ya sani akan sunayen Allah. Shine ma'anar cewa wanda ya haddace su, ya kiyaye su, ya san ma'anarsu da abin da suka kunsa, wannan kan in dai har ya san Allah da haka, to dole ka same shi kuma mai imani. Shine an yi an gama, wannan abin da ya sani da ya dadde da amincewan da ya yi da yadda yake sanya shi a cikin lamuransa da aikin ayyukansa, kawai an yi an gama, dakhala janna.
Aikinsa. Dakhala janna.
Saboda haka kada kawai a tsaya akan haddatar da mutane sunayen. A'a, wato ya kai a ce darussa na masallatayya ana darasi kawai akan sunayen Allah, musamman ma da yake sunayen Allah suna da yawa.
Gaskiya ne.
Ba wai 91 ne kaɗai ba, 99 ne kaɗai ba. Sun fi haka.
Kuma malam, wajen yaddan nan, in ma ɓarawo ya yadda Allah mai gani ne, ya yadda yana gani, yaddansa ai zai hana shi yin sata. Tun dan ka ɓoye mutane ba ka ɓoye ma Allah ba.
La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama.
Gaskiya.
To Malam Usman, ai wannan to shi irin haddar da ake so kenan, sannan ma'anar da
irin haddar da ake so da kuma aiki da abin da aka sani na ma'ana.
Yanzu misali, da za a nemi wani a ce masa ya yi aiki kaza, amma a haɗa shi da mobile guda biyu, a ce masa idan bai yi ba ku harbe shi.
Madalla.
To sai ga shi kai duk inda ka je, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Allahu.
Duk inda ka je tare da kai akwai mala'iku suna bibiyar ka, amma kuma Allah na ce kai ba ka yi, ka bari ba ka bari.
Gaskiya ne.
Wannan ke gwada cewa wasu da yawa a baki suka yarda da Allah, ba su yarda da Allah bisa haƙiƙanin yadda da ake so a yarda da Allah ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Jazakumullahu khairan malam. Masu kallon sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan darasi namu insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.